Kullum muna buga misali, musamman wa mata, game da abin da ya shafi rayuwa irin ta yau. Allah ya yi umarni cewa mata su suturta kansu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka mata, ka gaya wa matan musulmai duka, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su dinga sauke jilbabansu, hijabansu har ƙasa. Allah sai ce zalika adana an yu'rafna fala yu'zai. Wannan shine mafi dacewa a gane su, a san ƙimarsu, a san darajarsu ta yadda ba za a cutar da su ba. Allah bai ce ki saka hijabi ki rufe jikinki wai don yana da matsala in kin yi tsirara kina tafiya ba. Amma dai abun ke ya shafa, rayuwarki ya shafa, makomar rayuwarki ya shafa. Cewa fala yu'zain, saboda kar a cutar da ku. Da yawa, da yawa. Malama, wato idan namiji ya taso, wannan yare ne na maza. Da yawan mata sukan fada cikin wannan musifan don ba su san language na maza wajen alakansu da mata ba. Idan namiji ya taso, lokacin da ya balaga, yakan shiga zazzafan yanayi na sha'awa. Inda za a samu mata a kange a rufe a katange, yana da wahala ya haura shekara 25 bai yi aure ba. Saboda duk abin da zai kashe mishi ƙishirwansa babu shi. Shi yasa da yawa in auren fari ne, za ki ga ba auren fashion ake yi ba. Inda ya ga wanda yake so kawai suka daidaita, zai aure ta. Idan wannan yanayi ya damu ɗa namiji, to akwai hanyoyin da yake samun sauƙi, shine in zai dinga ganin mata tsirara. Ba zai taɓa yiwuwa ba yadda 'ya'yanku suke yawo wai ku ce kuma a aure su. A'a, za ta shekara 30 a gida, domin hanyar da za a bi a aure ta ta sassauta ma wadda zai aure ta. Da gaske ne wadda ke ga da yawa yana neman ta, yana son ta, to amma sai ya shekara 7 nan gaba tukunna bai shirya auren ba, saboda raɗaɗin da zai sa a gaggauce ya aure ta tana sassauta mishi wannan abun ta hanyoyi daban-daban.